Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Bayan Dauda Kahutu Rarara ya fito da sabuwar waƙarsa mai suna Fatima Mai Zogale, al'amura sun canza a arewacin Najeriya, wanda kuma hakan ya zo daidai da al'ummar arewacin Najeriya suke cikin wani yanayi. A lokacin da ake cikin yanayin tsadar mai, ga wahalar rayuwa, ga tsadar kayan abinci, ga kuma wahalar man ma shi kanshi bayan tsadar da yake yi, ga al'amurra da dama sun cakuɗe a cikin ƙasar. Amma sai cikin ƙanƙanin lokaci, Dauda Kahutu Rarara ya je cin zogale da abin ya yi masa daɗi, nan take ya sako wata waƙa wadda ya ma laƙabi da suna Fatima Mai Zogale. Wannan waƙa ba ƙaramin jan hankalin al'ummar arewacin Najeriya ta yi ba, wanda al'umma gabaki ɗaya suka ɗauka suka ci kuma gaba da yin yamaɗiɗi a kan wannan waƙa. Duk inda ka yi, waƙar kawai kake ji, daga masu abin hawa da kuma masu wato zaune a wuri ɗaya, masu riƙe da wayoyi da masu shaguna da masu keke napep da sauransu. Duk inda ka yi, waƙar Fatima Mai Zogale ita ake ji. Daga nan kuma al'amura sai suka ƙara yin ƙamari dangane da waƙar a kafafen sada zumunta. Duk inda ka yi a kafafen sada zumunta, musamman ma Facebook, WhatsApp, Twitter da Instagram, duk inda ka yi magana ce kawai ake yi ta Fatima Mai Zogale. Sai abin ya kasance tamkar ya zama wani dalili da ya sanya al'ummar arewacin Najeriya suka manta halin da suke ciki. Kafin ka ga mutum ɗaya ya yi posting a kan ƙarancin mai da ake fama da shi, ko kuma tsadar mai, ko tsadar rayuwa, ko wahalar rayuwa da ake ta fama da ita a arewacin Najeriya sau ɗaya, ka ga mutum 1000 sun yi posting a kan Fatima Mai Zogale. Idan ka yi posting a kan abin da ya shafi wannan matsin rayuwa da kuma matsin tattalin arziki da al'ummar arewacin Najeriya ke ciki, kafin mutum 10 su kalla su maka liking, comment ko kuma su yi maka wato wani reaction akan posting ɗinka, wanda ya yi posting akan Fatima Mai Zogale ya samu mutum 100,000. Wannan ya nuna cewa ɗaukacin al'ummar arewacin Najeriya hankalinsu ya karkata zuwa ga Fatima Mai Zogale a maimakon matsalolin da ake ciki. A saboda haka ne dai aka samu wasu malamai suka fito suka yi bayanai da dama masu jan hankali, inda suke nuna al'amurra da suke faruwa a arewacin Najeriya akwai ƙarancin ilimi da kuma daƙiƙanci, kamar yadda wani malami ya bayyana a cikin wani gajeren bidiyo da ya wallafa a kafar sada zumunta ta zamani. Malamin ya bayyana cewa da ka ce al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, sun san halin da suke ciki kuma sun san ciwon kansu kuma suna da ilimi. Tabbas a wannan yanayi da ba wai za su tsaya su riƙa sauraron wata waƙar Fatima Mai Zogale ba, domin ko a cewar malamin, mafi yawancin masu bin mawaƙa ɓatattu ne da kuma taɓaɓɓu da 'yan iska. Saboda haka mutane da dama wanda suka kasance natsatsu, masu hankali, wanda suka san abin da suke yi, wanda suka san ciwon kansu, suka san ciwon yankinsu, sun san abin da suke yi, kuma ba za su tsaya su ɓata kansu lokaci akan waƙar Fatima Mai Zogale ba. Da ka ce al'ummar arewacin Najeriya duka sun san ciwon kansu, a maimakon su ɓata lokacinsu akan waƙar Fatima Mai Zogale, to da ba wannan zancen ake yi ba. Za ka gan su suna mai da hankali akan nemo wa al'ummar arewacin Najeriya mafita, musamman ma wajen ganin yadda aka shiga matsin tattalin rayuwa. Saboda haka za ka ga cewa da mutane kamata a ce sun mai da hankali akan yin alƙunutu da addu'o'i da karatun Alƙur'ani domin neman Ubangiji ya kawo sauƙi na matsin rayuwa da ake ciki, a maimakon waƙar Fatima Mai Zogale da aka ci gaba da yin yamaɗiɗi a kanta. To sai dai kuma gabaki ɗaya al'umma sun yi baccin ƙwalwa, sun biye wa mawaƙa, su kuma mawaƙa sun kasance mutanen da ba ruwansu da wani halin da al'umma ke ciki. Duk abin da ka ga mawaƙi yana yi, yana yin abin da ya san cewa zai kawo mishi mafita dangane da aljihunsa ne kawai. Saboda haka ya yi waƙar Fatima Mai Zogale, bai yi waƙar halin da yankin Arewa ke ciki ba. Saboda yana ganin cewa idan ya yi wa al'ummar talakawan arewacin Najeriya waƙa akan yankin, wato akan halin da yankin ke ciki, babu wani talakan da zai iya ba shi kuɗaɗe da za su ishe shi ya yi al'amuran rayuwar shi ba. Saboda haka ba zai iya yi wa al'ummar arewacin Najeriya waƙa ba, ba kuma zai iya yin waƙa akan halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ciki ba, saboda ba za a iya samar mishi da abin da yake nema a waƙar ba. Amma da ya yi waƙar Fatima Mai Zogale, sai ga shi ta ja hankalin al'ummar da suke cikin matsatsi, sun manta kansu, suna ta ba shi support ta hanyar liking na waƙoƙin shi, sharing, saurare da kuma promoting ɗinsu a kafafen sada zumunta. Wannan al'amari ba ƙaramin wato ciwo ya yi wa wannan malami ba, Malamin ya bayyana cewa al'ummar arewacin Najeriya suna cikin wani yanayin da za a iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa kwata-kwata ba su san abin da ke musu ciwo ba, ba su san damuwarsu ba, ba su san me ya kamata su yi ba. Saboda haka a halin da ake ciki a yanzu, al'ummar Najeriya ko da bin su ake ana yanka su, idan da za a zo a yi wani abu na barkwanci, za su rabu da halin da suke ciki su duƙufa a kan barkwancin, duk da yunwar da ke cikinsu ma ta ishe su da kuma talaucin da suke fama da shi. Amma idan da za a kawo wani abu da zai kawo musu mafita dangane da halin da suke ciki, to tabbas ba za su yi riƙo da kuma amanna da wannan abun ba, za su yi mishi riƙon sakainar kashi ko kuma ma su yi watsi da shi. Malamin ya jawo hankalin al'ummar arewacin Najeriya akan cewa lallai ya kamata su farka, su san cewa halin da ake ciki a yanzu ba halin sauraron Fatima Mai Zogale ba ne ba, hali ne wanda yake buƙatar a koma ga mahalicci domin a nemo wa rayuwa mafita, ba don komai ba, ko don ba za mu yi don kawunanmu ba, mun yi don gobenmu, yaranmu da kuma wato ƙanana wanda suke tasowa wanda za su zamanto manya a nan gaba. Ita rayuwa gyara gobenka abu ne wanda ya kasance wajibi ga wanda ya san abin da yake yi, amma wanda bai san abin da yake yi ba za ka same shi cikin ɗimuwa yana yin abubuwan da ba za su amfanar da rayuwar shi ba kuma ya ba su muhimmanci, musamman kwatankwacin halin da ake ciki a arewacin Najeriya.